Suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Alhaki kashi na 25 na marubuciya Rahama Kabir. Idan muka koma ɓangaren Safina kuwa, da safe Momi ta same ta a ɗakin ta tana ta barcin da ta niyya. Ta ce dole ta shirya su tafi wajen Malam Yallaɓai domin ta ji duk abin da zai faɗa. Dole Safina ta shirya ba don taso ba, saboda yadda yau ta kasance ranar hutunta Asabar. Ta so ta yi barci mai daɗi ta huta. Ƙarfe 9 da wani abu suka fito a motar Momi, da tuni Dadi ya tafi asibitin shi tun 8. Suka kama hanya kamar za su fita daga garin Kaduna. Suka nufi garin Marabar Jos don a can malamin yake. Ko da suka isa sun samu ba kowa, don haka suka shiga ɗakin da ke cikin zauren gidansa. Suka samu waje suka zauna sai da suka gaisa kafin Momi take nuna masa Safina. Wannan ita ce ‘'yar tawa da na saka ka yi mata aiki, shi yasa na ce bari mu zo tare ta ji duk bayanin da za ka yi. Kin yi kyan kai Hajiya, kuma an gama aiki ba tare da sauran tangarɗa ba. Yau za su tafi kasuwa kuma a yau za ku ji labarin fasa auren wannan. Dole ne ki yi ƙoƙari ki shirya da mijinki don akwai magungunan da zan baki da za ki saka mishi a abinci da kuma ruwa ko a juice. Malam yana gidansu fa kuma ni ma ina gidanmu. Ta ya zan samu damar mu shirya kuma na zuba masa guba a abinci ya ci, abu ne mai wahala ya yarda ya ci abin hannuna. Cewar Safina cikin fuskar tausayi. Malam ya ce, ke da kike mace har sai an gaya miki yadda za ki jawo hankalinsa, ki yi duk yadda za ki yi ku shirya, saboda in har kina so ki mallake shi dole ne sai kin yi amfani da abin da zan baki. Safina ce ta ce to, kana Momi ta ce, kar ki ji komai malam, zan ɗaura ta a hanyar da za ta shawo kansa. Ka faɗa mana maganin mu ji yadda za a saka ɗin. Za ki samu tsokar naman akuya guda ɗaya ki saka a cikin farjinki da daddare, da daddare ya kwana. Zuwa safiya sai ki cire ki yanka ƙanana ƙanana, sai a shanya ya bushe a daka shi tare, sannan wannan garin maganin sai ki riƙa barbaɗa masa abinci, sai kuma ki samu tiran silba ki yi fitsari tare da alwala a ciki, wa'iyyazu billah. Wato duk ruwan da kika wanke gaɓoɓinki su zuba a ciki, hatta kuskure baki har zuwa wanke ƙafa da ruwan za ki juye shi a roba ya kwanta, sai ki zuba masa a cikin ruwan shansa ko juice kaɗan har ya ƙare. Za ki yi haka sau uku, wato in ya ƙare na farko ki kuma wani har zuwa uku. Sai kuma za ki kawo gashin gaba da farcen hannunki duka, ni zan haɗa da wani magani ki yi amfani da su. Shi kuma in na gama zan baki, sai a saka masa shi gaba ɗaya a cikin farfesun nama ya dahu da shi, kuma ana so ya ci shi kaɗai har ya cinye duka. Safina da Momi suka kalli juna lokacin da malam ya kai aya a maganarsa. Momi ta ja fasali tana ciza leɓɓanta tare da yin guntun tunani, kana ta fesar da huci tana cewa,
Yallaɓai, dole sai an yi haka za a samu mallakar Namir ɗin? Na ga ni ba irin wannan kai mana ba, wannan kamar ya yi tsauri sosai. Wallahi mom, tsoro nake ji na saka nama a gabana, kar a zo wani ciwo ya shige ni. Gwara na Awwalar wannan mai sauƙi ne, ni ina da kina inda akwai wani a bani a sauya mini. Cewar Safina da ta tare numfashin Momi, bokan yi ‘yar dariya. Wannan shi ne mafitarki domin mijinki ba irin mazan nan ba ne da ake samun su cikin sauƙi, saboda akwai tsari a jikinsa, ko kin manta kakansa malami ne.
Ke kuma Hajiya naki mijin lamarinsa da sauƙi sosai akan namijin 'yarki. Idan har kun ce ba za ku yi wannan ba, to akwai wani kuma aikin da zan yi mata, amma zai ɗauki lokaci, wanda in kuma ba a yi wasa ba za ta iya rasa mijin gaba ɗaya. Yallaɓai, ka faɗa mana wannan ɗin mu ji, in za mu iya jira sai a yi shi, amma ka daure a yi shi a kan lokaci. Ya ce to za ta kawo mana tsumman jinin al'adarta, sai mu jiƙa shi da wani ruwan magani, mu yi amfani da jinin mu yi ta mata aiki da shi. In na gama za ta dafa masa abinci da ruwan jinin, kuma hakan zai ɗauke mu tsawon sati kafin na gama. Momi, wallahi ba zan iya bashi jinin ƙazanta ba, gwara na saka naman a gabana. Safina ta faɗa kamar za ta yi kuka. Cike da jin ƙyanƙyami, Momi ta nisa, malam za ta yi na farkon kawai, don wannan ya yi ƙazanta da yawa. Ka ba mu maganin, za mu yi ƙoƙarin yin komai. Yanzu in ta aske gashin da farcen za ta bani na kawo maka. Ai ba sai an je da nisa ba, in akwai gashi a jikinta yanzu ta shiga nan ƙaramin ɗakin ta aske shi, shi farcen ta yanke yanzu. Cewar bokan. Safina ta yi saurin girgiza kai tana cewa a'a, za dai ta aiko da su, don yadda ta ga ɗakin nashi a hargitsi ba za ta iya yin komai a ɗakin ba. Gashi ma ba abin da za ta yi aski, kuma ƙyanƙyami ɗakin take. Bokan ya ce ba matsala, sai ya ba su magunguna ya ƙara musu bayani. Sai mom ta ba shi 100,000 da ta ce za ta ƙara masa. Suka yi sallama suka fito. A hanyarsu ta komawa gida Safina ta nisa ta ce, Momi, wallahi banda kin matsa ni ba zan yi amfani da wannan magungunan ba, wallahi sam hankalina ya ƙi kwanciya. Safina, ko yanzu ma ba ɓata lokaci ki yi amfani da su, sai dai wallahi kin ji na rantse miki zan cire hannuna daga al'amarinki. Ta ce kai Momi, ya kike so na yi? Ni fa ban saba da irin wannan abun ba ne shi yasa. To gwara ma ki daure ki saba, don mazan yanzu dole sai ana yi musu surkulle a mallake su. Uhum kawai ta ce tana lumshe ido da damuwar halin da take ciki. Bata taɓa zaton yadda suke son juna ita da Namir ba za su riski irin wannan damuwar. Bata taɓa tunanin akwai wani wahala da matsala da zai ɗaga mata hankali ba a rayuwarta, domin ta taso cikin gata da jin daɗin duniya. Ba abin da ta nema ta rasa, komai tana samun shi cikin salama, amma lokaci guda komai yana neman sauyawa. Damuwar Namir yana neman caza mata ƙwaƙwalwa. Ta buɗe ido tare da duban hanya. Momi, ya zan yi na shawo kansa mu shirya? Ta ce ki shirya ki je ki same shi a gidansu, ki yi duk dabarar da za ki samu ki shiga jikinsa, ki nuna masa kin yi nadama, ya yafe miki, ki har da kuka ki domin ki samu kanshi. Mom Namir yana da sauƙin kai amma bai iya fushi ba. Ke ba matarsa ba ce? Ki shige masa ki kunna masa wuta, aikin sande lagon shi ko ma ta ina ne tunda tare kuke. Ta wannan hanyar na san za ki samu ya sauko. Wannan shi ne hanya mafi sauƙi, kuma na san shi, na san kuma abin da yake so domin ya fiye jaraba. Ɗaka mata duka mom ta yi a cinya, Safina ta saki dariya tana ƙunshe bakinta da hannunta. Sam ta manta da Momi take magana, sai da ta tunatar da ita ta hanyar duka kafin ta ce, yi haƙuri, na manta tare muke tafiya. Ai gani na kina neman wuce gona da iri, ko ni Kubura ce ƙawarki da za ki saki baki kina yi min magana. Na dai baki haƙuri kuma ai ke kika ce ke kika fara hasko mana magana. Ta ce to Allah ya shirye ki. Sai ki yi ƙoƙari da mun koma ki fara shirin zuwa ki gan shi ba ɓata lokaci.
Safina ta ce to, tana gyaɗa kai don tabbas ta samu hanyar da za ta shawo kan Namir, don haka ta lumshe ido tana tunanin yadda za ta yi mishi. Al'amarin gidan su Namir kuwa, da wuri su Hajiya suka kama hanyar su ta Katsina, gidan ya rage daga Abba sai Namir, su ma duk sun fita. Abba ya tafi kasuwa, Namir ya je gidansa ya ɗebo wasu kaya. Sai motarsa da ya ɗauko ya shirya ya wuce kamfanin shi. Wajen ƙarfe 12 da mintuna su Hajiya suka isa Katsina, motarsu ta yi fakin a cikin babban gida, suka fito suka wuce ciki. Amira ta take bayan su a baya da ta ƙi yin sauri har suka shiga cikin ɓangaren su Malam Baba. Sai ta yi sauri ta juya ta fice daga gate ɗin gidan, ta samu napep ta tare ta shiga tana faɗa masa unguwar da zai kai ta. Mahaifiyarta kawai take so ta gani don ta kwanta a cinyarta ta yi kuka ko za ta samu sauƙin damuwar da take ciki. Da suka isa ta sauka ta ce ya jira ta, ta isa ƙofar gidansu. Ta buga gate, mai gadi ya fito, ta ce masa ya ba wa mai napep 500 za ta ba shi in ta shiga ciki, ya ce mata to. Sai ta wuce cikin gida da sauri, ga hannu a ɗaure ta tallafe da tana tallafe da ɗaya mai lafiyar. Ta shiga falon su ta samu ummunta a zaune tana duba waya. Shigar ta ya sa umman ta ɗago tana ganin ta ta miƙe. Amira ta isa ta rungume ta da hannunta mai lafiya ta fashe da kuka mai sauti. Ummi ta janye jikinta tana duban Amira daga sama har ƙasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama irin wannan mugun dukan Safina ta yi miki shine yaya Asiya ta ce ba wani abu ba ne mai girma, ashe har da karaya. Ummi, wallahi kashe ni ta soyi, Allah ya sa kwana na yana gaba. Don haka ni ba zan auri yaya Namir ba, ko da shi kaɗai ne namijin da ya yi saura a duniya, gwara na mutu ba aure. A'a tabɗin, wallahi ni ma ba zan ba da ke a kashe ki ba, da zumuncinmu ya lalace gwara haƙura da ba za ki auri Namir ba. Dama ni can ban so wannan haɗin ba, don na ga kina so ne sa na amince. Amira ta zauna a kushin Ummi, ita ma ta zauna tana kama hannunta mai ciwo tana ƙara kallo sai salati take. Nan Amira ta shiga ba ta labarin duk abin da ya faru har da gubar da Safina ta saka wa Namir. Ummi kuwa ta girgiza ta ce, wallahi dole a fasa auren nan, ba zan iya ba. Gashi ba a je ko ina ba tana neman nakasa ki. Ban taɓa ganin kishi irin na wannan mahaukaciyar yarinyar ba. Sallamar da mahaifin Amira ya yi shi ya katse musu maganar su cikin farin ciki. Amira ta gaishe da mahaifinta, ya ce cikin sakin fuska Amirorin babbanta, yanzu kuwa Malam Baba ya kira ni, wai ko gida kika taho? Ya ce daga saukar ku a mota kika fito, ko shiga ciki baki ba. Babba ko nake son fara gani shi ya sa na fitowa ta na zo nan. Ya hannun naki? Bari na kira na ce kina nan. Ya ƙare maganar yana ɗaga wayarsa ya kira malam ya sanar da shi Amira tana nan. Malam ya ce masa zuwa anjima da yamma su zo, yana son ganin su. Babba ya ce masa to, kana suka ajiye wayar. Ya dubi Ummi yana cewa malam ya ce mu je gida anjima, yana son ganin mu. Bai wuce a kan maganar auren su Amira ba, kuma wallahi ba za a yi shi ba, mun fasa. Ba za mu haɗa ita da Safina ba ta kashe ta tunda ta yi yunƙurin yin haka. Allah da ya kyauta, ni ba zan ce komai ba tunda wannan yaro ɗanyarki ne. Ke ce za ki tsaya ki yi magana, amma ni da ma tunda kika faɗa mini abin da matarsa ta yi na ce na haƙura da auren nan. Haƙura ko ya zama dole don ba zan yarda cewa Ummi tana kaskance idan ta tsabar masifa yana cinta. Amira ta muskuta. Ni ma ba na son shi wallahi, karatu na kawai zan ci gaba, ni ba zan ma yi aure ba. Idan mun je sai ki faɗa su malam, na tabbatar ba za su ƙi miki dole ba, kuma Mu ma da ba za su sanya mu takura ki ba, cewar babbanta. Sai ya wuce ɗakinsa ya huta, kasantuwar ma'aikacin gwamnati ne yana hutun ƙarshen mako. Har ɗaki Ummi ta raka Amira ta haɗa mata ruwan wanka, ta ce ta watsa ta ci abinci ta yi baccinta ta huta, sai bayan la'asar sai su je gidan baban nasu. Ta yamma nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam.